Tsakanin shugaban ƙasa da gwamna, waye gaba?
Ai kuma ba ya fi sai kowa ya sani.
To da haka shugaban ƙasa ya ce ya ɗauke nauyin wannan fareti.
A kan kansa ko?
A kan kansa, tunda ice ya ɗauke nauyi, idan ba a je na gwamna ba menene? Amma ka sani su waɗannan mutanen sun saba wannan propaganda. Kafin su ci gwamnati sun yi propaganda a ƙarƙashin Dr. Baffa Bichi. Suka je suka yi petition cewa sai an ɗauke musu AIG, aka ɗauke musu. Suka yi petition sai an ɗauke musu commissioner of police, aka ɗauke musu. Suka yi petition ba su yarda da DSS ba. Suka yi petition ba su yarda ma da menene ba su yarda. Ai su kamar gado ne a wajensu. Don haka idan sun ce wannan commissioner of police a ɗauke musu shi, to ni ina ganin cewa aikin gwamna ne ya fi aikin sama da miliyan 16? Aikin gwamna shi shi kadai?
Ai ba shi kaɗai ba ne.
Ina zuwa.
Biki ne ko?
A'a, ina zuwa.
Da aka tara dubban mutane.
Ina zuwa. Dubban mutane aka tara da 'yan ɗaruruwa. Kai ka san ana yi a matsayinka na ɗan jarida, ka je, ni na je. Duk zancen wofi ne. Kuma dan ba ɗauke shi a mota ba a zagaya da shi, shi dama ɗan daɗi mota ne a masa duniya a zaga da shi, wanda yake dama shekarunsa da gogewarsa ba sai zama gwamna ba, sai dai da Allah ya bashi. Amma duk wannan baya daga cikin hujja. Commissioner of police an kawo mana shi domin ya tsare rayukanmu, ba ya tsare gwamna ba kawai. Ba a kai kwamishina jiha don ya tsare gwamna kawai, sai dai ya tsare al'umma su kwana lafiya su tashi lafiya. A 'yan shekarun nan mu taɓa samun kwamishina mutumin kirki, mutumin arziki irinsa ba. Bakori abin da yake damun mu a Kano yanzu mun samu sauƙinsa. Daba an samu sauƙinta. Gama kuma da satar waya a kashe mutane an samu sauƙinsa. Shin ita gwamnati idan tana so ita gwamnati ta zauna lafiya ne ko tana son al'umma ta zauna lafiya? Hujja, duk gwamna na son al'ummarsa ta zauna lafiya domin shi ne zaman lafiyarsa. Idan aka ba al'ummarsa tsaro ko ba a ba shi tsaro ba, to shi zai zauna lafiya. To amma ban ga dalilin da su ba sa kishin talakawa waɗanda ake rabawa da wannan masifa da mutanen da suke rape,
Fyaɗe kenan.
Fyaɗe, da mutanen da suke duk wani abu na laifi. Ba mu taɓa samun kwamishinan da ya shiga lungu da saƙo yake kamo mutane irin su, irin wannan kwamishinan ba.
Wai kana nufin an samu wasu nasarori ta wannan ɓangaren a ƙarƙashin zuwansa?
Nasarori Babban nasara a ƙarƙashin zuwansa, ba mu taɓa samun kwamishinan of police da ya zuwa 'yan watanni yake biya mana buƙata irin wannan kwamishinan of police ɗin ba.
Ba kuma ƙoƙari ne na gwamnati ba da watakila irin yadda take ƙoƙarin kakkaɓe irin waɗannan ta'adu ta hanyar tsaro da wasu tsare-tsare da aka ji.
To Ka san wani abu, shi sa na da ina faɗa ina cewa shugabannin siyasa idan ba sa buƙatar daba, daba ba za ta faru ba. Domin dabar sayanta suke yi da kuɗi saboda biyan buƙatar su, ba biyan buƙatar al'umma ba.
Siya kuma fa?
Ƙwarai da gaske.
To ta yaya za a siya daba?
To wataƙila a matsayinka na ɗan jarida ka yi amsar da kuka ke so in buɗe ta al'umma su sani. Duk ɗan siyasar da ike jihar Kano, daga kan kansila, ciyama, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata, gwamna, babu wanda ba su da ɗan daba. Labarin da zan baka, kwanan nan aka zaɓe a Shanono. Gwamna ya shiga Shanono kuma 'yan daba suka bi shi a bayan barkatai babu iyaka. A yanda nake jin labari.
Baka da sahihancinsa.
A yanda nake jin labari, inda mutane suke faɗa da kuma bidiyo da aka ringa ɗauka. Yara ga makamai da jajayen huluna sun bi gwamna sun raka shi. Idan gwamna yana son 'ya'yan talakawa su nutsu, ba zai yarda kowa ya bi shi ba, sai ya ja kunnen ma don me suke daba. To wataƙila wannan haushin da commissioner of police ya hana su rawar gaban hantsi 'yan daba. To shi sa wataƙila suke masa bita da ƙulli. Yanzu ma na ji wani labari. Labarin da yake idan suka yi wasa wannan labarin yake gaskiya, to ina tabbatar maka duk abin da aka faɗa a gwamnatin jihar Kano ya tabbata gaskiya ne. Suna ƙin commissioner of police saboda 'yan daba su ba su da sukuni. Yara masu satar waya ba su da sukuni. Don yanzu Na ji ana cewa wasu mutane a cikin gwamnatin, inda nake samun labari, local government 44 wai za su zo a yi zanga-zanga akan cewa ba a son commissioner of police. Sannan wasu marasa mutunci waɗanda ake amfani da ƙungiyoyi sun haɗa wata ƙungiya har da ta APC saboda lalacewa. Allah i wajen ranku da kuka kala wa APC wannan sharri, ku ce wai ba ma son commissioner of police. Mun san wannan yake shirya wannan makirci a cikin gwamnati.
Ƙungiyoyin ba ku gamsu da su bane ba, tunda an ce guda 12 ne suka fito suna
Maƙaryata ne, ƙungiyoyin banza ne da na wafi wannan mutanen banza suke cikinta, wanda yake sun zama kannukan farautar gwamnati. Yanzu wannan zanga-zanga da ake cewa za a yi local government 44, za su kawo kansu ne? Kuɗin talakawa za a ɗiba a ba su kuɗin abinci, kuɗin talakawa za a ɗiba a ba su kuɗin mota, kuɗin talakawa za a ɗiba a saya musu fiya wata da sauransu. Kaga anan ma an cutar da talakawa. Kuma mutanen jihar Kano, ina so in faɗa muku, duk zanga-zanga da za a yi akan kin commissioner of police zancen banza ne daga bakin mutanen banza waɗanda ba sa son ci gaban jihar Kano. Yau gashi daba ta yi sauƙi a Kano, ƙwacen waya ya yi sauƙi a Kano saboda ƙoƙarin wannan kwamishinan tare da mataimakansa waɗanda suke aiki. Muna gode wa AIG ma, sannan muna gode wa shugaban DSS shi ma, duk sun haɗa hannu da hannu domin dukkan ɓata gari suke tada hankalin mutanen Kano a kama su, a je a kai su a yi musu hukunci.
Amma kwamanda,
Amma wannan tsarin da gwamnati ake zargin ita ta ɗauka, ta ɗauki wannan nauyin, wallahi ba zai zama mata mafita ba. Mun san duk makircin ku, kuma ba za ku hana mu zaman lafiya a jihar Kano ba.
Lamba ɗaya ne na jihar Kano, gwamna ya ce baya buƙatar wannan kwamishina a matsayinsa na shugaban tsaro na jihar Kano. Ba shi da hurumin da zai buƙaci a canja masa wani wanda yake ganin cewa zai kawo masa tasgaro?
Da shi da mutanen da yake mulki, ka gaya mini wanne ne suka fi zama muhimmanci? Gwamna ne ifi zama muhimmanci ko ka al'ummar jihar Kano su zauna lafiya, su tashi lafiya, a tsare musu dukiyarsu da rayuwarsu ita ce muhimmanci fiye da gwamna?
Amma ya ce idan ya bada umarni, su hukumomin tsaro, musamman 'yan sandan nan, ba sa bi a matsayinsa na shugaba a wannan tsari.
Ba abin da isa duk wanda ya riga isan tsarin Kwankwasiya tsari ne na wanda suke sai dai ka zama bawansu, ka ɗaure musu gindi, duk abin da za su ka ce daidai ne. A matsayin kuma wannan gogaggen kwamishina izo don lalacewa a ce wai izo i zama ɗan koren gwamnatin Kwankwaso, i zama ɗan koren Kwankwasiya, wallahi ba zai iya ba, domin aikin ɗan sandan da aka koya masa ba irinsa ne ba, kuma ba irin kwamishinan da za ka zo kai Abba ka ce za ka jefa a aljihu ba. Mu muna nan muna son kwamishinan mu na police, kuma ba zai bar Kano ba. Muna gaya wa mai girma IG, muna gaya mai girma NSA Nuhu Ribadu, muna gaya wa mai girma mai gayya mai aiki, mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, ba ma son a cire mana wannan kwamishinan. Daba ta ishe mu a Kano, kwacen waya ana kashe mutane ya ishe mu a Kano, amma zuwansa yanzu gashi ya fara mana maganinsa. Su kuma wannan gwamnatin, saboda muna zargin su suna ɗaurewa yara 'yan ta'adda gindi masu kwacen waya da sace-sace, shi yasa yanzu ya hana su saka, shi yasa suke son su sa wannan kwamishina a gaba. Hujja ta shi ne da kansa Kwankwaso ice a filin ma'aha, Kwankwaso bai da bulo ko ɗaya, amma ya ce yanzu ga yara na sun rurrushe waje, sun samu jari, sun sassace rodunan mutane. Kwankwaso da kansa, mu ba za mu mance ba, mu mutanen Kano da ijanyo mana asara ta kasuwanci. Filin masallacin Idi ice ko an yi hawa 10 sai an rushe shi, har ma da haɗa da zagi. Ana kafa gwamnati, ina jin gwamnatin kwananta 3, suka je suka ringa ragargaza dukiyar mutane ba tare da lokacin kwamishinoni ba, ba tare kuma da 'yan majalisa waɗanda za a yanke hukunci. A nan take Kwankwaso ice a yanke hukunci, aka ringa ruguza mutane dukiya. Yara suka zama manyan ɓarayi, kurkura suka ringa ɗaukowa su fasa kantin mutane, ɓarawo da mai kaya, mai kaya ina jida, su ma ɓarayi suna jida. To don haka irin waɗannan yaran yanzu mai girma kwamishina ya hana sakewa. Don haka ina tabbatar maka buƙatar su ce ba buƙatar mutanen Kano ba. Mu buƙatar mutanen Kano, muna tare da commissioner of police, muna tare da shi 100%.